Alihi wa sahbihi ajma'in. Wato aure, bari mu baka shi a taƙaice, na san lokacin awa ɗaya ne. A taƙaice, aure a shari'a na musulunci, yadda musulunci ya define aure ko ya arrafa aure, shine wato wani kulli ne tsakanin mace da namiji, kulli tsakanin mace da namiji, Turawa na ce mai contract, tsakanin mace da namiji, wanda ke halatta masu biyun nan, namiji da na mace nan, yake halatta musu jin daɗi da juna ta hanyar tsumbanta ko runguma ko jima'i. Wannan shi ake nufi da aure. Ma'ana, a zauna wuri a dace da cewa wani mun aura masa wacce, ko wacce mun aura mata wani, a bisa kuma wasu sharuɗɗa da musulunci ya ajiye. Wannan sharuɗɗan su ne a samu waliyi wanda zai ba da matan bayan ta yadda tukunna, sa'annan a samu sadaki da za a bayar a kai, sa'annan kuma a samu shaidu. To idan aka yi aka samu waɗannan ababa guda uku, ko da ba a zo cikin masallaci an taru ko wani fada an je an taru ba, wannan ababen in suka tabbata, aure ya tabbata. Wannan shine aure a musulunci.
Allahu akbar.
Idan muka lura, mun ji cewa mun ambaci sadaki. Mutane da yawa na da matsala ko damuwa ko rashin fahimtan ababen da ake karɓa da yawa a wurin aure. Musulunci abin da ya ajiye na dukiya da za a ba mace don a aure ta, shi yake kira sadaki. Imma ya zamo takaddun kuɗi, ko cedi ko naira ko saifa ko dola, ko kuma ya zamo wani abu na dukiya, shi ake ce ma jafadiya ko? Ya yiwu ya zama gona, ko ya zamo sulallan zinariya, ko ya zamo dabbobi. Don kaga wasu kabilu in ka je neman ɗiyarsu za su ce ka kawo shanu huɗu ko ka kawo gona, wasu su ce gida za ka bata. Akwai wasu ƙasashe yanzu haka a cikin Afirka nan, in ka je kana neman mata, sai ka sayi ma matan gida sannan ka bata gold, irin su Egypt. So wayannan abubuwan da ake bayarwa duka ana kiran shi sadaki. Nan kuma mu a kamar yawanci West Africa, musamman irin Ghana da Nigeria, yawancin abin da ake bayarwa shine zannuwa da kayan da matan za ta zo gidanka ma ta sa, da kuma wani kuɗi kaɗan wanda ake kiran shi lefe. Da wannan kuɗin da wannan abin da aka bayar duka a musulunci sunan shi sadaki. To amma wurin al'adan Hausa ko al'adan mu na West Africa, shi a ce a'a, wayannan kayan da aka bayar sunan shi lefe. Shi a zo masallaci a ce an ba da 200 ko 500 ko miliyan 1, a ce shi ne sadaki. A'a, duk a musulunci ana gama shi a ce sunan shi sadaki. Shi yasa zaka ga yawancin masallatai ko yawancin malamai, idan aka zo za a ɗaura auren, sai ya tambaya an ba da lefe. Wani lokaci sai ka ji an ce a'a, kuɗi aka bayar. To wannan kuɗin da za a bayar, 50,000, 50 million kenan, 6,000, 60 million, da wasu abubuwa da wanda za a zo a bayar a masallacin, dukkan nan sunansu sadaki. Ai ka lura? Amma saɓanin irin wanda aka kakkara, wannan ba shi cikin sadaki, irin kuɗin sarakuna, kuɗin malamai, kuɗin zaure, wayannan abubuwan duka shi baya cikin sadaki, don ba wurin matan yake zuwa direct ba. Na'am.
To, malam, a bisa ga
Aka tilasta ta aka yi mata aure, wannan auren ɓataccen aure ne, bai yiwu ba. Musulunci bai san auren dole ba. She mace ta yadda ta auri wani, ta yadda da wani a matsayin mijinta, lokacin ne aka ɗaura musu aure da shi, auren ya yiwu. Amma haka kawai don an fi ƙarfinta a tilasta ta she ta auri wanda ake so, to lokacin wannan auren bai yiwu ba, bai yi. Sa'an nan kuma cikin magana mun ce kulli ne da ake yi saboda a ba namijin nan da matan nan dama su ji daɗin juna. Maganan aure, ina son ja hankalin mu a nan, ba maganan wai an kawo ma mata zaka bata tuwo da ruwa da shayi da koko ta sha ba ne, ba maganan abinci ba ne. Inda wannan maganan ne, da a gidan ubanta ma ba yunwa take kwana ba. Don da bata ci abinci ta girma ba, ba za ka ganta ka aure ta ba. Saboda haka ba maganan ci da sha kawai ake magana ba. Ana maganan namijin da zai iya ya kwana da ita a matsayin shi namiji, namijin da ke tsaye kan kafan shi zai iya. Saboda haka wanda yani gaban shi bai da ƙarfi ko bai iya yin komai, uwa ce ko bazawara. Wannan na nuna mana cewa idan matan bata yadda ba aka ɗaura mata aure, abin da ake ce ma auren dole.
Aka tilasta ta aka yi mata aure, wannan auren ɓataccen aure ne, bai yiwu ba. Musulunci bai san auren dole ba. She mace ta yadda ta auri wani, ta yadda da wani a matsayin mijinta, lokacin ne aka ɗaura musu aure da shi, auren ya yiwu. Amma haka kawai don an fi ƙarfinta, a tilasta ta she ta auri wanda ake so, to lokacin wannan auren bai yiwu ba, bai yi. Sa'an nan kuma cikin magana mun ce akan cewa za su zauna su ji daɗin rayuwarsu. To haka ne kuma warware wannan ƙullin, warware wannan ƙullin shine wato rabuwan aure, shine rabuwan aure. To warware wannan ƙullin kuma yana hannun mutum biyu ne. Na farko shi mijin, na biyu alƙalin musulunci a garin. Su ne waɗanda ke iya kashe aure ya yiwu. So kaga a nan matan ba ta iya ta kashe aure, iyayen shi ba su iya su kashe aure, ƙannin shi, yayannin shi ba su iya su kashe aure. Saboda wani kaji mata ce ko baban miji ya ce ma matan, "Na sake ki." Ai ka lura irin wannan yana faruwa, wannan auren bai mutu ba. To saboda haka wannan kullin in aka warware shi, aure ya mutu. Kuma wannan kullin Allah ya sanya shi ne hannun namiji, bai sa shi hannun mace ba. Me yasa ya sa shi hannun miji? Saboda miji shi ya wahala, ya nemo kuɗi, ya nemo dukiya, ya ba da sadaki, yayi wannan, yayi wannan. In ya tashi zai kashe auren nan, in yayi tunani ko zai rabu da matan, in yayi tunanin irin bashin da yayi, yana iya sa yayi haƙuri. Amma ita matan, ita bata yi wani bashin komai ba, tana zaune ne, komai aka zo aka bata. Shi yasa inda ita ma an sa mutuwan aure ko rabuwan aure a hannunta, to da mafi yawan ji shine ta bar aure, ta bar aure, wacce ta bar aure, ta bar aure, ta fita, ta bar aure. In ka zo cikin musulunci ko a cikin yaren mu na Hausa, baka jin ma'anan, ba mu san abin da ake ce ma mace ta bar aure ba, sai dai an saki wacce. Amma a musulunci, a rayuwar mu na musulmai, shine gyara, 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 ko da wani lokaci, maslaha, maslaha. So amma idan misali ana zaune da mata, ɗayan ɓangaren na cutuwa, ko mijin na cutuwa, ko matan na cutuwa, saboda haka an yi, an yi a gyara. Hanyoyin gyaran kuma Allah ya riga ya bayyana mana: hanyar wa'azi, hanyar ƙauracewa wurin kwana, da hanyar wani lallashi da wani tsumma, wai duka ba duka ba ne, lallashi ne. Sa'an nan da hanyar wato gidan da danginta manya masu hankali ciki, hakaman min ahlihi, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, a zauna a duba yadda za a shirya magana, a gyara musu ba auren su. Wayannan abubuwan, hanyoyin duka in aka yi aka kasa cimma abin da ake so, to lokacin an ga kuma matan na cutuwa, mijin na cutuwa, akwai kiyayya ya shiga ciki, rashin jituwa ya shiga ciki, rashin biyayya ya shiga ciki, to lokacin nan sai a koma ga sakin auren, a kashe auren. Saboda me? Saboda kad a cutar da wani ciki mazauna auren, ma'auratan. Saboda haka in dai haka kawai ne mutum zai zo ya saki matan shi kawai don ya gama biyan bukatan shi da ita, wallahi Allah na hushi da shi. Haka kuma in haka kawai mace ta ce, "She ka sake ni, ka sake ni, in kai dan halal ne," irin wannan maganganun da suke yi, "Ka sake ni." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna." Duk matan da ta nemi mijinta ya sake ta ba da wani rikici ba, da wani laifi ba, haka kawai saboda ta ga wanda ya fi shi kuɗi, ko ta ga wani kaza, ko wanda da yake neman ta nan yanzu ya fito Turai ya zo, sai ta zo ta takura ma mijin, sai ya sake ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haramun ne ta ji kanshin aljanna balle ta shiga.
Allah.
Saboda haka mata su yi hankali sosai. Auren ku nan shine aljannan ku. Barin auren nan yana kai ku ga fitina, yana kai ku ga hasarar rayuwa, yana kai ku ga hasarar makoman ku lahira.
Allahu akbar. Nneɛma agyidifoɔ.
Aka tilasta ta aka yi mata aure, wannan auren ɓataccen aure ne, bai yiwu ba. Musulunci bai san auren dole ba. She mace ta yadda ta auri wani, ta yadda da wani a matsayin mijinta, lokacin ne aka ɗaura musu aure da shi, auren ya yiwu. Amma haka kawai don an fi ƙarfinta, a tilasta ta she ta auri wanda ake so, to lokacin wannan auren bai yiwu ba, bai yi. Sa'an nan kuma cikin magana mun ce kulli ne da ake yi saboda a ba namijin nan da matan nan dama su ji daɗin juna. Maganan aure, ina son ja hankalin mu a nan, ba maganan wai an kawo ma mata zaka bata tuwo da ruwa da shayi da koko ta sha ba ne, ba maganan abinci ba ne. Inda wannan maganan ne, da a gidan ubanta ma ba yunwa take kwana ba. Don da bata ci abinci ta girma ba, ba za ka ganta ka aure ta ba. Saboda haka ba maganan ci da sha kawai ake magana ba.
Ana maganan namijin da zai iya ya kwana da ita a matsayin shi namiji, namijin da ke tsaye kan kafan shi zai iya. Saboda haka wanda yani gaban shi bai da ƙarfi ko bai iya yin komai, aure a wurin shi haramun ne a musulunci. Saboda haka kaka zo ka ce wai ka auri yariya ka ajiye ta, ka je Turai kana aiko mata kuɗin abinci, kana kaza kaza, wannan auren musulunci bai san shi ba. Ana son kai ka ji daɗin matanka a matsayinta ta ƴa mace, kai ita kuma ta ji daɗin ka a matsayinka na ɗa namiji. Saboda haka Allah ya yi rayuwan. Namijin ba zai rayu ya ji daɗi ba sai da mace. Haka ita ma matan ba za ta rayu ta ji daɗi ba sai da miji. Saboda haka a ce ana ba ta ci da sha, eh to me ta rasa, ina mata kaza kaza, ina bai da lokacinta ko ba shi gari, ba shi da, yani ba ta samun wannan abin, wannan ma cuta ne. Wannan a musulunci auren ana rusa shi.
Na Malam ɛtoa so ɛka sɛ ansa na ɔbaa ne bɛrima ɛbɛtena sɛ ɔbaa ne okunu no, gye
Ya sake ta, sakin bai yiwu ba. Tana ta yi haila, ta yi tsarki, ya sake ta, sakin bai yiwu ba. To wani hanya za ka bi ka saki mata? Shi yasa nace maka shirye-shiryen da musulunci ya ajiye kafin a saki mace sakin ya yiwu yana da wahala. To amma kaga mujtama'in mu, ku min gafara, saboda mujtama'i ne da yawancin wayanda ke rayuwa a cikin wannan mujtama'in, hassada da baƙin ciki da ganin ƙyashi da jin haushin juna yayi yawa. Shi yasa da wa an samu wani dan kuskure kankani, shi kaga kowa ya hau kai ya tsaya, eh, auren ya mutu, auren ya mutu, auren ya mutu, auren ya mutu. Shi kaga ƴan fatawa sun yi yawa. Kowa cikin dangi yana fatawa. Allahul musta'an.
Amin. Anuanom agyidiefoɔ, wallahi, Malam, nsɛm a wokaeɛ no nti, mewɔ gyidie sɛ 100% awadeɛ a yɛgu no wɔ Zongo mu, awadeɛ no ɛnguiɛ.
To bari me bo, sese. Akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la talaqa wala itaqa fi ighlaq. Ba saki, ba yanci a cikin hushi. A cikin hushi, yawancin malamai, majority malamai suka ce in mutum yayi hushi, hushin da ya fita cikin hayyacin shi, hushin da ya fita cikin hankalin shi, ya yi wasu maganganu ya saki matan shi, auren bai mutu ba. Ko kuma a'a, kaman ra'ayin su Ibnu Taymiyyah kenan da su Ibnu al-Qayyim, suka ce a'a, kowane irin hushi ne, don hushi bai da ma'auni da ake auna. Suka ce in dai hushi ne, hushi ne, mutum ya saki matan shi cikin hushi, nan ma sakin bai yiwu ba. To don Allah, a cikin zangon mun nan gaba ɗaya, wani aure yake mutuwa ba da hushi ba?
To.
Eh?
Malam,
In dai in kai hushi ka saki matanka, daga baya, bayan hankalinka ya dawo, da me ake gane cewa me shi cikin hushi yayi ba shi cikin hankalin shi? Daga baya shi dawo yana da ya sani. Eh, to malam ya za yi, ya biyo ka, Malam Hassan, me na magya me bo afu, agya me yere kwan bi da wɔ hɔnom a, yawancin malaman shi gaja ce bai yi. Annabi ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. La, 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 jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, akwai maganan shababin shi daban. Nan kuma wani istisna'i ne aka yi, in mutum ya saki matan shi cikin hushi, auren bai mutu ba. Kuma malamai ba su yi ittifaki kan wannan maudu'in ba. Kuma a wurin malaman abin nan qawaidul fiqhiyya suka ce la luzuma illa bi mujma'in alaihi ma'al adilla. Ba lazimta mutane kan fatawa guda. Wanda ba shede fatawan da malamai duka sun yi ijma'i kan shi, suka yi ijma'i kuma da hujja. Amma kawai wayannan malaman sun faɗi ra'ayin, wayannan malaman sun faɗi ra'ayin nan, ni da abin da nake kira ne, malamai masu fatawa su kula da maslaha. Idan akwai maslaha ciki, to sai a duba fatawan da yake ko da mai rauni ne. Domin maganan da ake yi yanzu ba ni zan yi fatawa ko kai za ka yi fatawa ba. Wayannan fatawoyin an yi shi over 1000 years ago, yana ajiye. Naka ne ka karanta ka yi bayani, nawa ne in karanta in yi bayani. So wannan fatawan na nan, akwai fatawan da suka ce in ka saki matanka da hushi ta saku. Akwai fatawan da suka ce in ka saki matanka da hushi bata saku ba. To in aka yi sakin cikin hushi, sha a zo a duba maslaha, yaran da aka haifa, abubuwan da ake yi, in ya sake ta nan ba ta da inda za ta, iyayenta watakila sun mutu, ba ta da dangi watakila, watakila bakuwa ce aka ɗauko ta wani gari aka kawo ta da sauransu. So maslaha na nuna cewa wannan matan ta saura gidan mijinta yafi a ƙyale ta tafi ta je tana yawon bin maza waje. Irin wayannan maslaha she a duba. To ai akwai fatawa mai rauni, akwai fatawa da yake da'if, she a ɗauko wannan fatawan da yake mai raunin, in ma mai rauni ne, a yi gyara, saboda musulunci gyara yake so. Musulunci ya zo ne don ya yi gyara.
Allahu Akbar.
Shi yasa in mutum ya saki matan shi a bisa hushi, ya zo ya yi da ya sani, saki ɗaya ne, saki biyu ne, ko saki 1000 ne, sakin bai saku.
Hanyoyin da musulunci ya ajiye na aure ya mutu, inda za a bi kan wannan hanyoyin, zai yi wahala auren ya mutu. Saboda wanda aka ce ka sake ta, yanzu kamar misali mutumin nan da muka kawo misalin shi, da ya ce ya saki matan da dare, da safe ta kwashe kaya, kan gari ya waye ga abin da ya faru, ya mai da ita. Ai ka lura. Saboda haka in ma an yi rabuwan, ya zama dole ta zauna gidan, matukan ba gudun wato wata fitina. Matukan ba wata fitina da za ta yi ta faru, dole ne ta zauna gidan ta yi iddanta. In ta gama iddan, ita kuma cikin lokacin da take idda, dole ne ya bata abinci ta ci, dole ne ya bata abin da za ta yi, in ba ta da lafiya ma ya kai ta asibiti. Ita kuma kaga an bata chance ta gyaggyara ta wayansu abubuwa, abin da ta bata ta san bata yi duka ta gyara cikin lokacin nan. Kafin ta gama iddan nan, sai kaga yani Allah ya hukunta wani al'amari da zai yi a koma a ci gaba da zaman aure. Saboda haka musulunci ya yi shirya, ajiye wasu dokoki wanda inda za a bi ta kai, wallahi da mutuwan aure zai yi matuƙa ne. Har ga Allah mai shi bai da laifi. Misali, idan aka yi ma mutum sihiri ya zama ɓarawo yana sata, laifin satan da yake yi nan duka yana kan wanda yake ya mai sihiri. Idan aka yi ma mutum sihiri yana shaye-shaye, laifin shaye-shayen shi nan duka yana kan mai wanda ya mai sihiri. Idan aka yi ma mutum sihiri ya zama mahaukaci, laifin haukan da yake da duk abin da yake cikin haukan nan yana kan wanda ya mai sihiri. Haka kuma idan aka yi ma mutum sihiri yayi wani barna ko ya saki aure ko menene, laifin yana kan mai shi. Saboda haka irin wannan wanda aka yi ma sihiri, kan sihirin ya saki matan shi, daga baya aka gano sihiri ne, to wani hanya ake bi a gano? Misali, ni na san ka Malam Hassan, na san irin abin da zaka iya kai, mun daɗe da kai, mun san ka, mun san abin da baka iya yi. Saboda haka an ya zo a ce min Malam Hassan yayi kaza kaza, ce kai Malam Hassan dai mene mun fa wonti min ya sa jumano, na san shi bai iya yi wannan abin. To irin wannan, ka san mutum, ka san abin da zai iya yi da wanda bai iya yiwuwa. She abin da ka san bai iya yiwuwan nan ya je ya aikata shi, har masu hankali mutum ɗaya biyu suka ce kai wani dai ba shi cikin hankalin shi, wani dai wani abu na samun shi. To wannan ya kamata a wato cikin hanyoyin da ake ganowa cewa wannan ba daidai yake ba, an taɓa shi, an mai sihiri. Saboda haka in ya saki matan shi a bisa sihiri aka mai, shi ma wannan auren bai mutu ba, ko da ta gama idda. Dama ai auren bai mutu ba, balle a yi lissafin iddan. Saboda haka ba wani magana wai sha wani sake daura aure, ya je ya doki matan shi kawai.
Allahu akbar. Ai yau dai muna jin
Ka san wani abu, mu a nan a Kumashi irin haka ya faru, auren ya mutu, ya sake ta, auren ya mutu. Shi yasa shi kullum ana zuwa wurin bokayen ana sihirin ana kashe auren. Saboda malaman sun tsaya kai, kuma kullum kun yi magana aikin boka kaza ba daidai ba ne, menene musulunci ya haramta, amma in aka yi kuma aka yi wani abu, shi a zo a tsaya kai. Shi yasa kullum zuwa wurin bokayen yayi yawa.
Masu boka sun samu ƙarfi.
Eh. Saboda haka a koma a duba wayannan fatawoyin, a kuma bar ma malamai fatawa su yi.
Na'am.
Kan wani ko wata su zauna, ya zauna gida, kaza, she kaza ne. A'a, kira malamai. Kafin a yi fatawan ma malami she ya tambaya yanda aka yi abubuwa kaza kaza. Cikin yanda aka yi nan zai fitar muku da maganan malamai da suka yi magabata na fatawa ya gaya muku. Amma kuma shi kaji kowa na fatawa. Yanzu maganan mun nan, mu ba mu ce yanzu maganan da muke yin nan, program nan ko lecture nan, kan wani ya tsaya kan fatawa, wannan maganan yayi fatawa. Duk abin da aka tambaye ka game da wannan maganan da ya shafe abin da muke faɗi, ka tambaye mu, mu da muka yi maganan, ko wani malamin da ya natsu da karatu.
Na'am.